وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan masallaci mai albarka na Tudun Maliki a cikin birnin Kano, Najeriya. 3 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 Hijiriya, 25 ga watan Oktoba, shekara ta 2025 miladiya. Darasi na 80 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Alkaba'ir na Imam Az-Zahabi, Allah ya masa rahama. Muna nan cikin kaba'ira ta 49 har yau, insha Allah yau za mu kare ta da ikon Allah, insha Allah, insha Allah. Kaba'ira ta 49, wanda tana magana ne akan abin da ya shafi masifa da za ta iya samun bawa da irin response, ma'ana mataki ko amsa da zai bayar idan bala'i ya same shi ko jarrabawa. Akwai masu kuka, masu yaga riga, akwai masu aske kan gashi gaba ɗaya, akwai masu kira akan halaka da taɓewa idan bala'i ya same su. Shine ake tararrashin mu cewa idan mutum masifa ta same shi ga abin da ya kamata yi. Idan kuna tare da ni, can a ƙarshe akwai wata riwaya da aka ce wa an Sauban. An ga wurin? An ga wa an Sauban ko? Kafin wata hikaya, akwai hikaya mai tsawo. To kun duba, kun duba da yake wata-wata ne. An Sauban radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma asaba abdan musibatan illa bi ihda, ko musibatun illa bi ihda, wato khullataini, imma bi dhanbin lam yakun Allah liyaghfira lahu illa bi tilka al-musiba, aw bi darajatin lam yakun Allah yuballighahu iyyaha illa bi tilka al-musiba. Hadisin Imam Ahmad da Imam Al-Haisami, hadisi ne da ya zo da mazaje ingantattu, da Imam Al-Hakim da sun ruwaito shi a bisa sharadin Muslim. Annabin rahama yana cewa babu wata masifa da za ta samu bawa. Na gaya muku me masifa, na yi bayanin masifa ita ce jarrabawa. A Hausa ma an ce masifa ka san bala'i, amma abin da ake nufi al'isaba, abin da zai jarraba mutum a shafe shi da wani abu na tashi hankali. To duk wata masifa a duniya da ka iya samun ɗan adam, abu guda biyu ne sababinta. Ka riƙe wannan. Na'am, muna neman Allah ya tsare mu da masifa, ya tsare mu da tashin hankali, ya tsare mu da bala'i. To amma in ya kaddara masifa ta same ka, to saboda abu guda biyu ne. Na ɗaya, imma bi dhanbin lam yakun Allahu liyaghfira lahu, wataƙila kana da wani zunubi da ka aikata, kuma Allah bai zai gafarta maka zunubin nan ba sai ya jarrabe ka da wannan masifar. In ya same ka da masifar, to shine yafe zunubin. Idan baka gane ba, Allah yana iya ɗora maka masifa da bala'i don ya yafe maka wani laifi da kake tattare da shi. Allah ya yafe maka da baka tuba ba. Kuma menene tuban, menene yafiyar wannan laifi? Shine a ɗora maka wannan bala'i, ka gigita, ka tsorata, ka damu, ko asara, ko mutuwar ɗa, ko mutuwar mata, ko mutuwar uba, ko maƙoci, ko gobara, ko wani ciwo da zai zo ya addabe ka, kai ta fama, kai ta zuwa asibiti, ai ta gwada ka, ko wata larura, ko makanta, ko gurguntaka, ko a yanke maka ƙafa, ko a cire maka ido saboda wani abin nan ciwo da ya same ka. Ma'ana dai wani ibtila'i da Allah ya jarrabe ka da shi da zai dame ka.
Ba wai dan Allah baya son ka ba ne ko yana kin ka, a'a. Kana da wani laifi ne a wajen Allah da bai yafe maka shi ba, sai ya ɗora maka masifar. In masifar ita ce kankare laifin. Kun ji ɗaya? Au ko kuma bi darajatin lam yakun Allah yuballighahu iyyaha illa bi tilka musiba. A'a, akwai wata daraja ne da Ubangiji ya tanadan maka. Allah ya tanadan maka wata daraja. In an ce daraja ana nufin wani matsayi da Allah ya tanadan maka, ba za ka isa wannan matsayi ba. Allah ya yi alkawari ba zai baka wannan matsayi ba sai ya ɗora maka wannan masifa da bala'i ta gigita ka, ka yi asara, ka yi mai, amma kuma za ka samu wannan ɗaukaka. So duk wata jarrabawa da za ta iya samun ɗan adam, ka rubuta ta kome, insha Allah ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa. Wai me amfanin kawo wannan hadisin? Dan a nuna ma kai musulmi mumini, duk lokacin da masifa ta same ka ba asara a ciki. Matuƙar kana da imani, ba wata damuwa. Allah zai biya maka wata buƙata ne daga cikin musibu. Ba shi yasa zaka ji ana cewa Allah sa mu ci jarabawa nan, Allah sa mu ci jarabawa, haka ake faɗa. Wa qala Sa'd bin Jubair: laqad u'tiyat wa laqad u'tiyat hadhihi al-umma inda al-musibati ma lam tu'ta al-anbiya qablahum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'ad bin Jubair yake cewa haƙiƙa wannan al'umma an bata wani magani in musifa ta same ta, irin maganin da ba a ba wa wasu annabawan da suka gabace mu ba ma. An ba mu wata kalma, an ba mu wani magani, an ba mu wani kandagarki, an ba mu wata bara, an ba mu wani abu wanda hatta al'ummomin da suka gabata da annabawan da suka gabata ba taɓa ba su ita ba. Ita kuma amfaninta in masifa ta same ka shine zaka faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk duniya ba annabin da aka taɓa bashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai annabi Muhammadu. Ba wata al'umma da samu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai al'umma annabi Muhammadu. Walau utiyathu al-anbiya alaihim assalam la utiyahu Yaqub. Ai da za a ba wa wasu annabawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da an ba annabi Yaqub. Idh yaqulu, yayin da yake faɗa, ya asafa ala yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhim. Ya bakin ciki na, ya damuwa ta akan ɗana Yusuf. Amma lokacin ba inna lillahi, da akwai inna lillahi, da annabi Yaqubu cewa zai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kerkeci ta cinye mun ɗana Yusuf, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tafi an batar mun da ɗana Yusuf, inna, to babu ita. Kawai sai ya ce ya asafa ala Yusuf. To shi yasa aka ba mu, idan mun shiga masifa, faɗuwa ne, haɗari ne, damuwa ne, tashin hankali ne, wata matsala ne, me za mu ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a kiran wani ɗan adam in ka shiga masifa, ko wani shehu saboda girmansa, ko wani wali, ko wani akar makalla, ko wani bawan Allah, ko waye shi, ko waye, ba a kiransa in an shiga masifa. Allah ake kira. Daga Allah muke, gare shi za mu koma. In mutuwa aka yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In gobara ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In wani bala'i ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ya same ka musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قال عند المصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها إلا أجره الله وأخلف له خيرا منها. أم سلمة مات النبي صلى الله عليه وسلم تشي ناجي النبي yana cewa duk wanda ya faɗa lokacin da masifa ta same shi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ƙara ma da wannan addu'ar, Allahumma ajirni fi musibati, ya Allah ka ba mu kariya. An gane ko?
Ka bani tsaro ko ka bani lada akan wannan masifa da ka ɗora mini, kuma ka maye mini, wa akhluf li khairan minha, ka maye min da abin da yafi wannan masifar alheri. Insha Allah ta'ala sai Allah ya bashi kariya, sai Allah kuma ya bashi lada, kuma wa akhlafa lahu khairan minha, sai Allah ya maye masa duk abin da ya same ka na asara ko bala'i. Ka ce inna lillahi ne, to sai Allah ya canja ma. In mutuwa ne aka yi maka, sai Allah ya canja maka wani abin da ka samu farin ciki. To me yasa yau mutane suke ƙauracewa inna lillahi, ko ba su ma san inna lillahi ba, ba koyar da su ba haka? Ko yaro ne a koya mai a makarantar islamiyya ne, makarantar boko ne, da wani abu ya faru inna lillahi. Amma abin tausayi da zai baka tsoro, yanzu malam za ga dattijiya tsohuwa, wani abu kwatsam ya faɗi, ya ga shehu shehu, wani shehu, hajiya, ana tsohon yayi ne, an daina shehu. Kuma shehun ne yana kabari yana kwance, ya zai tsallako ya zo miki? Me zai iya miki? Ba wani shehun da zai iya maka wai bala'i ya same ka, babu. Su ma masu cewa shehu shehun ai yanzu sun daina, sun koma Allah suke kira, saboda an gwada an gabaci. Kula fa, Allah ba a haɗa shi da kowa. Wani wanda ya sai maka wani abin da Allah zai maka shi, babu shi. Ta ce falamma tuwfiya Abu Salama, yayin da mijina Abu Salama ya rasu, qalat man khairun min Abi Salama, waye yafi mijina Abu Salama alheri? Ita da mijinta Abu Salama ya rasu, mijinta Abu Salama da Allah ya masa rasuwa, kawai gani take na rasa miji har abada, ni dai da samun wani miji irin Abu Salama babu. Thumma qultuha, sai na faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Tace fa akhlafani Allahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da masifar ta same ta, ta inna lillahi, ta kace Allahumma ajirni fi musibati, tace sai gashi Allah ya canja mun da annabi, aiko ya fi Abu Salama. Ita a tsammanin ta bata taba tsammanin annabi zai neme ta ba, gani take ina ina ita annabi ya neme ta, da haka gani take a cikin mutane yau waye ya fi Abu Salama. Wallahi malam tana faɗan wannan, kawai sai gashi annabi ya aiko, yace Ummu Salama matar Abu Salama, mijinta abokin annabi ne, yana da tarihi. Abu Salama ya yi hidima wa addini sosai, ba lokaci ne dan in na shiga tarihinsu ba za mu iya gama wannan babin ba. Da Allah ya ɗauki ransa, annabi ya tausaya wa iyalinsa. Sai annabi ya ce, tsohuwar mata ce, ta tsufa, ta yi shekaru, tana cikin matan annabi masu shekaru da yawa. Sai annabi ya ce a je a gaya mata zai aure ta kawai. Malam ka ji manya masu karamci. Mutum babban mutum ya zo yana ya tsaya ya yi auren taimako bai zai ba, sai je yana neman yan ƙananan mata sa'annin jikokinsa. Wai sai a ce haba alhaji, ai gwanda ka samu yar yarinya ka ƙarasa da ita, dai tana sa maka hawan jini da ciwon zuciya. Wallahi sai ta wulakanta su. Kaga ƙaramar yarinya yar 17, 18 tana dakawa babban mutum tsawa. Wai me haka ake mana irin wannan? Ce ke haƙuri mana. Wallahi nan ko in ya zo fa gaishe shi ake a kamfani a waye, ana ganin babba ne, amma ƙaramar yarinya take dila shi. Me yasa? Kwaɗayin duniya da fifita sha'awa akan wani abu. Tura kuɗi ta ce bai isa ba da turawa, a lokacin uwarsa kuma tana can tana cikin wahala. Wallahi masifar da Allah ya jarabe su kenan, su yi ta kashewa ƙananan mata kuɗi, yara Ba addini ba wani abu, amma ba sa iya taimakon iyayensu. Dama in baka share masallaci ba, to ka shirya ka je kai sharar bola ko kasuwa. To bari ku ji halin mata kuma. Bari ku ji halin mata. Wannan ɗabi'a ce. Kai fa yaro ne, me kake wani Allah ba da lada? Na shirme. Kaji ɗan ƙaramin yaro. Wallahi ƙarami da shi. Eh, da baka fara kama tasha ba. Ai kai baka yi rijista ba tukunna. Sai ka zo layin ka za ka gane kuranka. Ne ba Allah ya gyara muku su ba. Mu dai yanzu mun riga mun zurma, sai dai abin da Allah ya yi. Malam da annabi ya aika mata, sai ta ce a gaya masa tana da sharuɗa. Eh. Ta ce na farko dai, ta ce inni imra'atun musinna, ni mace ce mai shekaru. Kada annabi ya yi tsammanin abin da matansa ƙanana za su iya yi masa na hidindimu, ni zan masa, ni na yi tsufa na shekaru. Kuma gaskiya ne, duk macen da ta ɗaga shekaru ka auro ta, to kar ka ɗauka kazar-kazar ɗin 'yar ƙaramar yarinya ita ma za ta iya. A'a. Wani ya zo ya kawo ƙaran matarsa, hajiya ba ta kaza, hajiya ba ta san kaza ba, 'yar soyayyan nan. Ta ce malam ina ni ina maganar soyayyan yara, ina da jikoki. Ta ce ba zan iya ba, ni fa auren nan ma don ibada ne na yi. Ku yi musu uzuri malam, sun yi shekaru, tsoho ne, yaushe tsoho zai iya kayan yara? Sai dai ta yi iya abin da za ta iya. Annabi ya ce ba komai. Shi da ya auri su Sauda bintu Zam'a al'amiriya, dattijuwar mace, ai ta fi Ummu Salama. Mai shekaru, tafiya da ƙyar, zama da ƙyar na Sauda. Ita ma mijin ne ya rasu aka aure ta. Duk yawanci auren annabi gaba ɗaya na taimako ne. Ka je karanta tarihin matan annabi gaba ɗaya aurensa, duk yawanci na taimako ne. Sharaɗi na biyu, ta ce ni mace ce ghayur, ina da kishi. Hakan ta ce tana da kishi. Annabi ya ce a gaya mata za a yi mata addu'a Allah ya tafiyar mata da kishin, ba shi kenan ba. Sai ta ce a gaya masa inni imra'atun masbiyya, ni mace ce ina da tarin 'ya'ya yara, gaskiya ba zan iya yin aure in tafi in bar 'ya'yana ba. Duk inda zan yi aure to sai dai a kula mun da yarana. Annabi ya ce a je a gaya mata za a ɗauki nauyin 'ya'yan nata gaba ɗaya. Akwai wani sharaɗi? Babu, sai ɗaurin aure kawai. Wannan ita ce Ummu Salama. Akwai darasi sosai a cikin rayuwarta, kuma gaskiya ta yi bayanin 'yancin mata sosai. Amma wannan a da ne, yanzu matan yanzu waye za ta baka wani sharaɗi? He kaɗan. Ai Allah Allah ake a fito. Wata ta kira ni kwanan nan, akaramakalla ka taimaka mu. Na ce me ya faru? Ni dai ka taimake ni. Na ce to ki bayani mana. A'a, wallahi tallahi ya daina zuwa. Na ce kamar ya daina zuwa? Ta ce mutumin kirki ne, ina ƙaunarsa, ina son sa, ya bar zuwa. Na ce ina ya daina zuwa, kasuwa ko ina? Malam ya daina zuwa. Na ce maka ina? Ta ce ya daina zuwa zance. Me kika masa? Ta ce wallahi haka kawai. Me dalili? Ta ce ni malam na kasa bacci, na rasa inda zan sa kaina. Dan Allah malam ga lambar wayarsa, kai masa wa'azi, ya kamata ya taimaka. Kai, maza suna yanka wulakanci a wannan shekaru. Maza, maza. Na ce to ai kin gani yanzu ban san ba wataƙila ko halinki ne ba kyau, ko ya ga kina tsalle-tsalle kina rawar kai, ko kin je ki.
Malam, ka kira shi, ka san ita mace haka take. Na ce yanzu haka kawai baiwa Allah in ɗauki waya kurin in kira shi in kama jan aya da hadisi haka kawai. To me zan ce masa? Bukata suke, suna buƙata. Babu mijin auren. Kuma wannan zamani ne. Annabi ya ce idan zamani ya zo ƙarshe zai zama mutum ɗaya namiji hatta ya kuna ɗaya daga cikin ku zai zama yana da mace 50 a ƙarƙashinsa. 50 imra'atan, tsakanin matansa da 'ya'yan yayyansa da aka tafi aka bari, da wanda aka kashe aurenta ya mutu tana gidan, da wanda yake zawarawa ne ba mijin aure, da 'ya'yan yayyansa da 'ya'yan ƙannensa 'yan mata ne, mata ne cunkus za su zauna a gidan mutum ɗaya, shi kaɗai yana kula da mace 50 sun cika. Za a zo wannan. Amma wannan hadisin matan zamanin nan da suke cikin rufin asirinsu gidan aurensu ba san da wannan ba, sai ta yanka tsiya, suna wulaƙanta mazajen, suna rashin kirki. Wai har mace a wannan zamanin tana cewa miji, ka sake ni mana, ka saki kai ɗin banza, kai ɗin ka sake ni. Wata fa takarda ta bashi, in tsohuwar ka in wance ta kira sunan mahaifiyarsa, in ba zina ta yi ta haife ka ba ka rubuta min takarda ta. Shi kuma yana so shi wanci kenan, maman momi kenan. Sai ya tafi kasuwa, ba zai iya ba, ba zai iya ba, zai isa ba. Kai ka fai addu'a Allah ya sa ka fi ƙarfin mutanen nan fa, ba kirki ba ne da su ta kuma ba a cika baki. Duk wanda bai aure a cikin ku ba wallahi rufe bakinsa. Duk wanda bai aure ba Allahu a'lam, dan ba girin girin ba taimai a waje zai yi wa kai ta barazana kai ta ba, amma an ka shiga gida dila ka za a yi. Allah kiyaye. Wa an Sha'bi anna Shuraihan qala inni la usabu al-musiba fa ahmadu Allah alaiha arba'a marrat. Sha'abi yake cewa, Shuraih yana cewa wallahi musifa tana iya samu na sai na yi wa Allah godiya sau huɗu. Ka ji malam bayan Allah auliya, idan masifa ta same shi sai ya yi wa Allah godiya sau huɗu. Na farko ce ahmaduhu idh lam yakun a'zama minha, ya ce ai duk bala'in da ya same ni sai in ce ka alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Me yasa? Tunda Allah ya taƙaice min iya wannan masifar ya bar min, bai samun wadda ta fita ba. Kamar misali ɗansa ya mutu, ubansa ya mutu, sai ce ka alhamdulillah, alhamdulillah, Allah da ya taƙaice min mutuwar iya wannan kenan. To ka san babbar musifa shi ya mutu, inda shi ne yanzu ya je faɗa ake masa marrabuka, ya shirya ko bai shirya ba, ya ga gani. Wani ya ce ai gwanda wani dai ya gaba, kai ka mai addu'a, kai ka shirya, in ji wani. Allah kiyaye. Kenan idan bala'i ya same ka, ka gode wa Allah, ka ce ya Allah na gode maka da ka jarrabe ni da wannan bala'i, baka ɗora min wanda ya fi shi girma ba. Idan hadarin mota kai ka buge akuya, danjar ka ta fashe, idan motan ka ya fashe, gilas ɗin ka ya fashe, ka ce alhamdulillah, yau da ɗan adam na kashe, ai da na shiga uku, da azumi ma ya ishe ni. In ma ɗan adam ɗin ka kashe, ka ce ka alhamdulillah, na gode Allah, da kasuwa na shiga kam na kashe mutane da yawa. Shi ma in haka ne ka ce ka alhamdulillah da Allah ya kuɓutar da ni da raina da wanda suke cikin motar nan. Duk wata masifa akwai wanda take sama da ita malam. Na biyu, wa ahmaduhu idh razaqani sabra alaiha, ina gode wa Allah da Allah ya jarrabe ni da masifa kuma ya azurta ni da haƙuri akan masifar. A baka a ɗora ma masifa kama iya jurewa, ai sai mai imani. Wani farin da yake malam. Wa ahmaduhu idh waffaqani lil istirja'i laha arju min thawabi, ina gode wa Allah da ya azurta ni da faɗin inna lillahi, shine istirja'. Da na faɗi inna lillahi ina neman ma Allah ya bani lada akai. Kenan ana so idan Allah ya ɗora ma masifa kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wa ahmaduhu idh lam yaj'alaha fi dini, ai ina yi wa Allah godiya da bai sanya masifan nan a cikin addini na ba. Ka san duk wata masifa malam mai sauƙi ne in bata zama a cikin addini ba. Ka san masifa addini, Allah ya jarrabe ka ka bar addini. Iya masifa.
Allah ya jarrabe ka a ce ka ridda, ko ka wayi gari ka ce kai ka gode da ma ka bar musulunci. Kamar yadda na ga wani yaro ana nuna shi yana cewa wai yana fa alhamdulillah, ya ce alhamdulillah Allah ya fahimtar da shi, da yana bin Muhammadu, yanzu alhamdulillah Allah ya fahimtar da shi Yesu Almasihu yake bi. Yana alhamdulillah, da yana sallah, yanzu ya gane ashe sallah yaudaran mutane ake, yana kuma fa yana alhamdulillah. Kuma ɗan musulmi a garin musulmi a unguwar musulmi. To kaga masifa a addini kenan. Allah ya jarabe ka da bala'i a cikin addinin ka da zaka ridda ka shiga uku. Yace ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, suratul baqara. As-salawatu min Allah war rahma wal maghfira. Wannan salawat daga Allah da rahama da gafara. Ulaika humul muhtaduna, su ne shiryayyu waɗanda suke haƙuri akan waɗannan abubuwa. Yuridu alladhina ihtadaw litarji', su ne yana nufin wanda Allah ya shirye da su da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qila ila aljannati was thawab, su ne wanda Allah ya shirye da su zuwa ga gidan aljanna da kuma samun lada. Wa an Sa'id bin Musayyib an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala ni'mal idlani wa ni'mal alawa ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ni'mal idlani wa ulaika humul muhtadun ni'mal alawa. Akwai al'idlani, akwai al'alawa, abubuwa ne guda biyu da Allah ya tanadar. Salawatun min rabbihim wa rahma, wannan su ne al'idlani, kamar mangala guda biyu ta jaki, ta dama da hagu. Madalla da wannan abu da Allah ya bawa tanadi, salawatun min rabbihi, addu'o'i da rahama da jinƙai daga Ubangiji, wa rahma da kuma jinƙai daga Allah, idlan kenan. Ula'ika humul muhtadun, al'alawa, wannan shine al'alawa din, wato shi wannan shine cewa da Allah ya waɗannan su ne shiryayyu. Sai ce wa amma idan sakata sahibul musibati, idan wanda aka yi wa masifa, aka dora masa masifa, ya fushi, wada'a bil waili was suburi, yayi addu'a, ya roki halaka, ya roki tabewa, wailun wailun, subur subur, la tad'u al-yawma suburan wahida wad'u suburan kaseera. Mutum ya wayi gari yana wannan kira, ya shiga uku, bala'i ya same shi saboda wai an mai gobara, ya shiga uku, bala'i ya same shi wai saboda babansa ya mutu, ya shiga uku, shi ya halaka, mai gidansa ya mutu. Aw latma khaddin, ko marin fuska, kunci, aw shaqqa jayban, ko ya yaga riga. Mutum in bala'i ya same shi ya riƙe wuyan rigarsa haka kar ya ɓare ta gaba ɗaya, wai don ya nuna yana cikin fushi. Aw nashara sha'aran, ko kuma gashinsa da yake Larabawa ne, sai mutum ya wargaje gashinsa. In mace ce ta cire ɗan kwali ta wullar da shi, ta baza gashin, karkaɗa gashi haka, wai don ka nuna kai kana cikin bala'i. Aw halqatan, aw wato qit'atan, aw natafahu, ko aw halaqahu, aw qata'ahu, zai iya ɗauka, ko ka yanke gashin. Akwai wanda in bala'i ya same shi malam, sai ya je ya aski kwalkwabo. Masifa in ta yi masifa, yana da tarin gashi, sai ya je aski. Kamar yanzu mace, duba kan mace, duba gashi, sai ta je a mata kwalkwabo a katse gaba ɗaya, wai ta nuna wa duniya tana cikin bala'i. Wannan duk haram ne. Ko kuma tsitsinkewa gashin ko riga, ko kuma share wato wani abu wanda yake na alheri yana tattare da mutum, mutum ya raba shi, to duk ya raba shi da jikinsa. Duk wanda ya wannan, falahu sukhtu min Allah, to yana da fushi daga Allah, wa alaihi la'natu, kuma Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda masifa ta same shi yayi ɗaya daga cikin wannan abun, to akwai tsinuwar Allah akan shi. Rajulan kana aw imra'atan, mace ne ko namiji. Wa qad ruwiya aidan anna ad-darba ala al-fakhizi inda al-musiba yuhbitu al-ajr. Imam Az-Zahabi ya ce an ruwaito duk wanda masifa ta same shi yayi ta dukan cinyarsa haka, fa fa, inna lillahi, yana haka haka, Haka kun san ana amfani da wani ai ta dukan cinya, wani ka yi haƙuri, ni na shiga uku, wayyo Allah, yana haka. To duk wanda ya wannan ya daki cinyarsa saboda bala'i ya same shi, ya rushe. Aw shaqqa jayban aw natafa sha'ran fa ka'annama rumhan yuridu an yuhariba rabbahu. An ruwaito cewa duk wanda masifa ta same shi ya je ya tsaga riga, kharaka alaiha sauban, ko kuma ya mari kuncinsa fa, mutum fa sai dai ka ji yana fa fa, yana ta marin fuskarsa, sai ya gama marin kuma fuskar ka ganta a kumbure, a zo ana ba shi haƙuri. Aw shaqqa jayban, ko ya yaga rigar, ya kama wuyar riga far sai ta kai ƙasa, wai dan ya nuna fushinsa. Aw natafa sha'aran, annatfu kenan, ya watsa gashi. Malam ya ce to kamar mashi ya ɗauka, kamar mashi ya ɗauka yana harbin Allah da shi. Yanzu wanda ya ɗauki mashi yana harbin Allah, ina zai zauna lafiya? وقد تقدم أن الله عز وجل لا يعذب ببكاء العين ولا بحزن القلب ولكن يعذب بهذا. Ya zo a hadisi cewa Allah baya yi wa mutum azaba da kuka na ido ko da damuwar ɓacin rai, dan mutum ya zubar da hawaye ko kuma ya ji ɓacin rai, wannan Allah bai zai mai azaba ba. Amma ka san da mai Allah zai mai azaba? Bi hadha, da harshe, surutu da faɗin maganganu. Ya'ani ma yaquluhu sahibul musibati bi lisanihi, abin da mai musifa yake faɗa da harshensa, ya'ani minan nadbi wan niyahati, ko ai ta faɗan abin yabo, nad ya wane, ya mai ɗaukan kuɗin makaranta, mai biyan kuɗin makarantar su ummi, ya mai ciyar da mu, wane ya mutu danga ta faɗi, shi yake biyan kuɗin makaranta, shi ya biya wa Hajiya Dudu aikin hajji, ya mutu, shi ya biya wa kaza, shi yake ɗaukan kaza, masallaci kaza, shi yake ba da kuɗin janareto, wa ai ta faɗan abubuwan alherin mutum. Ba a yi, ana ihu ana faɗan alherin mutum wai ya mutu. Wallahi sai an rutsa shi a kabari ana cewa wai wannan abin da ake cewa kai kai kace ayi. Wanniyaha da kukan kera, ihu, ai ihu, ai bala'i saboda wani ya mutu. Shi kaɗai ne fara mutuwa? In babanka ne, baban wasu sun mutu. Idan mahaifiyarka ne, kai kaɗai ne tsohuwarka ta fara mutuwa? Me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Ga wancan mamansu ta mutu, ya haƙura, ga wancan ma, ga wancan ma. To ƙarewa kai ma dai za ka mutu. Me a ciki? Ka yi haƙuri. Wa ya ce ma mutuwa ba ɓacin rai? Akwai ɓacin rai, amma me yasa yadda kowa ya haƙuri ba za ka yi ba? Kai ba musulmi ne, kai musulmi ne. Wani fa uban nasa ma in ya mutu wuta yake ƙona masa. Yanzu mutanen Indiya, idan mutum ubansa ya mutu ko wani nasa ya mutu, shi da kansa zai je ya shafa masa fetur, ya shafa masa wani mai, ya sayi itace, a yi biki, a yi taro, a ci abinci, a yi kiɗa, a yi rawa. Shi zai zo ya ƙyasta ashana, bau, yana gani ubansa yana ƙonewa. To kai da kake da addinin musulunci ya baka substitute, ya baka solution, an baka canji, abin da jahilai suke yi kai ce ka zo ka yi. A'a, kai haƙuri, kai kukanka, amma ka shanye. Kar ka yadda ka faɗi wata kalma akan Allah, dan zai iya jiwowa kanka yanzu. Ka fi Allah son bawansa ne? Kai da kake jin kana son babanka, to Allah ya fi ka son babanka. Kai fa ubanka ne, shi kuma Allah shi ya halicce shi ma kawo shi duniyan gaba ɗaya, da cinsa da shansa da rayuwarsa da duk abin da ya mallaka Allah ya bashi, to kuma ya ɗauke kayansa, to sai me? To wa ya ce ma ana tabbata a duniya? To kai in an bar maka shi haka za a ta bar maka shi, ai dole ya tafi. Ba zai yi ba. A inda wasu ba sa tafiya wasu na zuwa, da ma samu wurin zama. Dole sai wasu sun kauce su tafi, sai wasu su zo. Mu ma yanzu kun gan mu nan duka, ai yanzu mun cike nan ne ko? To za a kwashe mu gaba ɗaya, sai waɗannan yaran kun gan su, su kuma su ne zamanin su, su ma za su zo da jikoki. Haka rayuwar take. Mu ma da kafin mu wasu ne. To haka Allah ya kaddara rayuwa. Soja go, soja come. An gane?
Ba a son niyaha. Wa qad taqaddama, an faɗa mana wannan cewa almayyit yu'adhabu fi qabrihi bima niha alaihi, ana yi wa mamaci azaba a kabarinsa saboda kukan da aka masa. Yanzu wannan shine hikayar da za mu karanta a ƙarshe. Idza qalat an-na'ihatu wa aduda wa nasira wa kasiya jubidha al-mayyit wa qila lahu anta adudaha, anta nasiraha, anta kasiyaha. فالنواح حرام لأنه محيج للحزن ودافع عن الصبر، وفيه مخالفة التسليم للقضاء والإذعان لأمر الله تعالى. Duk lokacin da mai kukan kera ta ce ya ƙarfi na, ya damtse na, ya mai taimako aduda, ya mai taimako na, ya mai mun sutura kasiya, sai a fuski mamacin yana cikin kabari, mala'iku sai su janyo shi, sai a ce kai ne dantsan wannan, kai ne ƙarfinta, daman ba Allah ba, kai ne za ka zo don ka mutu ana cewa kai ne ƙarfin wane, daman kai ne, kai ne mai taimakon wane, anta nasiraha, daman ba Allah ne mai taimako ba, kai ne, anta kasiyaha, kai ne mai bata sura, wannan mai wannan kukan kai kake mata sura. Suka ce kukan kira haram ne, annawa annahu kenan, haramun ne, saboda shi ne ke tada bakin ciki. In ka ji ana ihu ana kuka ana faɗa wani abu, kai ma sai ya ziga ka. Musamman mata malam, aka ji ana kuka ana kuka, sai ga wance ta ɗauka, wannan ma sai ta jona, ita ma nan sai ta jona, haka suke yi. Mace ɗaya ne za ta fara kukan, wallahi sai ga 10 sun ɗauka saboda rauni. Yasa abin da ake wai an yi mutuwa a bar gawa wa mata su zo su riƙe makarar sun ƙi su bari. Yanzu baban ummi tafiya za ka yi, yanzu baban mami tafiya za ka yi, Allah sarki, yanzu baba tafiya. Kuma da za a ce zo ku tafi tare, ba za ta bi shi ba. Wallahi akwai mutuwar da aka yi sun kewaye, na ce musu hajiya yanzu ku an ce ai addu'a, ku kuna surutu, wannan tana faɗa yanzu baban ummi lokaci yayi, baban ummi to yanzu haka za a tafi, yanzu za ka tafi ka bar mu, yanzu baban wani, yanzu baffa, wata mai baffa, wata mai baba, wata mai miji, wata mai kaza da sauransu. Ita kuma matar, ita kuma sai kuka, hi hi, tana ta kokawa. Da baki ɗinsu da na duba ba wanda take cewa Allahumma ighfir lahu warhamhu, babu. Ku daina ba wa mata jahilai gawa, suna jahilci a kanta. A ce hajiya ku yi haƙuri ku ɗauke gawan ku je ku binne ta, saboda daga nan suke jawo mai bala'i wallahi. Ku kula fa. Ka san wani sai a ce a a a ƙyale mata su shiga tukunna, mata hajiya ku shiga, ku shiga, ku to su shiga. Ko a zaune suke nan za su yi addu'a, in sun je gindin makarar ma addu'a ne. To ba addu'a suke ba, surutu suke da ihu. Ku hana su. Ana cikin damuwa, ana cikin ɓacin rai, amma ku hana su. Yace wa dafiyun anis sabr, shi ke hana yin haƙuri, kuma ana so a yi haƙuri. Kuma wa fi mukhalafatu taslimi lil qada'i, akwai saba wa miƙa wuya wa qaddara wal iz'ani li amrillahi, da kuma jayuwa zuwa ga umarnin Allah. Malam bari ku ji wata hikaya mai ban tausayi. Wani magabaci ne ya kawo wannan hikayar, mafarki yayi, wato wani bawan Allah ne cikin waliyai, shi kuma abin da yake duk satin duniya yana ware rana ɗaya ya je makabarta ya kwana. Malam ka ji walittaka ko? Duk sati yana ware rana ɗaya sai je makabarta, sai je shimfiɗa ya kwana a cikin makabarta kurin. Wai me? Wai don ya tunatar da ransa cewa ke ma raina wata ran a nan zaki kwana. Bari ka ji abin da ya faru. Qala Salihul Murri kuntu zata lailati jumu'atin bainal maqabir. Sunan mutumin Salihul Murri. Me sunan shi? Salihul Murri. Yace wata rana a daren Juma'a ina tsakanin makabarcu kaburruka, fanimtu sai na yi bacci. Wa idza bil quburi qad shuqqiqat, sai gashi kurin a mafarki na ga an tsatsaga kaburruka. Wa kharajal amwatu minha, matattu suna ta fita. To ya kwanta a makabarta yana bacci, Bacci ya ɗauke shi kurin sai aka kawo mai mafarki. A mafarkin sai aka ce ga kaburkan nan duk an faffasa su, sai ga put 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 mamatan suna ta fita. Yace wa jalasu hilakan hilakan, kawai sai aka sa su suna yin halka halka suna zama, mutum kaza su zauna a can, mutum kaza su zauna a can. Wa nazalat alaihim atbaqun mughatta, sai gashi an zo musu da wasu kwanuka ko wasu mazubbai, shine atbaq jam'i na tabaqa, mughatta a lulluɓe, ga wasu kwanuka daga sama an saukar a lulluɓe. Wa idha fihim shabun, sai a cikin mamatan nan sai na ga wani yaro matashi, yu'azzabu bi anwa'il azabi, ana yi mai wata irin azaba da wani nau'i, min bainihim, a cikin mamatan gaba ɗaya. Wannan yaron matashi shi kadai na ga ana masa wata irin azaba da ba ta da daɗi. Qala, sai ya ce shi Salihul Murri, faqadimtu ilaihi, sai na tafi wajen mutumin yaron, wa qultu ya shab, nace ya kai wannan matashi, ma sha'anuka, kai me ya same ka, tu'azzabu min baini ha'ula'il qaum, ana maka azaba tsakanin waɗannan mutane. Fa qala ya Salih, sai ya faɗi sunana duk a mafarki. Matashin sai ce ya kai Salihu, billahi alayka balligh ma amurka bihi, na haɗa ka da Allah ka je ka isan mun saƙon da nake umartanka da shi, wa addil amanata, kuma ka ba da amanar da na baka, warham ghurbati, dan Allah ka yi tausayin baƙuntana a wannan kabari, warham ghurbati, la'alla Allah azza wa jalla an yaj'ala li ala yadayka makhrajan, wataƙila Allah ya sanya mini wata mafita ta dalilin hannunka ya Salihul Murri. Yace inni lamma mitu, yanda abin ya faru na inda na mutu, waliya walidatun, ina da mahaifiya tsohuwata, jama'atin annawadiba, sai ta tattara mata masu irin ambaton alheri, annad, wanda zai zo ai shi yayi kaza, ai shi yayi kaza. Su da a yadda suke a lokacin su, idan mutum ya mutu sai a zo a nemo dan kwangila ko yar kwangila mai surutu, sai a ta faɗa ai yana kaza, ai yana ciyar da mutane, ai yana kai ruwa masallaci, ai yana taimakon marayu, ai yana kaza, ai yana, shine annawadib. Ita wannan mahaifiyar yaron sai ta haɗa irin waɗannan masu wannan sana'ar, aka ba su satar ansar abin da yaron yake yi na alheri. Kurin in an zo zaman ta'aziyya sai ta zauna ta ta faɗa, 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 ta ta faɗa. Kun ga illar in mutum ya mutu a zo a samu wani yana ta ambaton abin da yake yi, ko yana kuka yana faɗa, wai a nuna cewa shi bawan Allah ne. Addu'a aka ce ku yi masa. Wannan wa'ih ta haɗa masu iya kuka. A da su a jahiliya malam, idan mutum aka yi masa mutuwa, in ma ba a in aka in mutum ya mutu in ba a yi mai kuka ba, ai bai isa ba. Ai burgewa babbar mutuwa shine ka ji ana wayyo Allah ihu, gari ya rikide, unguwa ta a ce tab ayyo wani babba ne ya mutu. To su wannan kukan matsayi ne. Kawai matan nan ta je ta ba da yan kuɗaɗenta saboda ɗanta ya rasu, ta tara su. Yandubna alayya wa yanuhna, suna ta faɗin abun alheri na, suna ta min kuka kulla yaumin, ba rana ɗaya ba, kullum. Fa ana mu'azzabun bi zalika nar. Yace ya Salihu, wannan wutar da kaga ana mun azaba, abin da ake min ne mahaifiyata ce ta jawo mini, ta gayyato mini waɗannan mutane. Kullun rana in sun zo sun mun wannan kukan mutuwan, in sun zo sun faɗi wannan abubuwan na yabo a kaina, to sai Allah ya ta ninka mun azaba kala kala. Yace an yamini wa an shimali, ta dama na azaba, ta hagun ɗina Salihu azaba, wa khalfi bayana Salihu azaba, wa amami ya Salihu, har ta gaba na Allah bai ƙyale ni ba azaba. Li su'i maqala ummi, saboda mummunan magana da mahaifiyata ta sa aka yi ta faɗa. Dan wannan maganganu da ake faɗa bayan an mutu, an zo ana ta kuka ana yi, wannan mummunan abu ne. Fala jazaha Allahu anni khaira, ya ce kada Allah ya mata sakayya a kaina da alheri. Yayi fushi, ya ce uwarsa ta jawo mai bala'i. Ka san ana cewa jazakallahu anni khairan ko Allah ya saka maka da alkhairi, shi cewa kada Allah ya mata sakayya alheri a kaina, kamar yadda aka mun azaba ita ma ya mata. Ka ya shiga bala'i mana. Summa baka, kawai yaron nan sai ya fashe da kuka, ana mai azaba yana kuka.
Hatta bakaitu li bukaihi. Salihu ya ce sai na fashe da kuka saboda kukan yaron nan. Sun baƙala ya Salihu billahi alaika, yaron ya sake cewa ya Salihu, na haɗa ka da Allah, idhab ilaiha, tafi gare ta, fa hiya fil makanil fulani, wa allama li al makana. Yace je ka tana wuri kaza. Ka duba mamacin ne, gawan ne fa yake faɗa masa, tafi gari kaza, tafi unguwa kaza, tafi wuri kaza. Salihu ya ce wa allama li al makana, ya koya mini, ya sanar da ni a ina zan samu uwarsa. Wa qullaha, in ka je ka ce da ita, lima tu'azzibina waladaki, ke mama ya ake kike azaba wa ɗanki? Ya umma, ya mama, rabbaitini, kin mun tarbiya, wa min al aswa'i wa qaitini, kin kare ni daga dukkan wani mummunan abu. Falamma mittu fil azabi ramaitini, yayin da kuma na mutu kika jefa ni azaba. Kin mun tarbiya, kin kare ni kar in shiga damuwa, amma bayan na mutu kuma kin jefa ni cikin azaba. Ya umma, ya umma, ya mama, law ra'aitini al aghlala fi unuqi, ina ma da kin ganni sarƙoƙi sarƙoƙi na wutar jahannama a wuyana, wal qaidu fi qadami, sasari a ƙafata na wuta, wa mala'ikatul azab tadribuni, mala'ikun azaba suna dukana, wa tanharuni, suna daka mini tsawa. Falau ra'aiti su a hali la rahimtini, da kin ga mummunan halin da nake ciki yau ya mamana, da kin tausaya mini. Wa in lam tatruki ma anti alaihi, in baki daina abin da kike yi ba yanzu, na gayyato mutane suna ta mun kuka, ana ta mun kuka, kina ganin gata kike mini, minan nadbi wan niyahati, Allahu baini wa bainaki, Allah ya isa tsakanina da ke, Allah shine kawai tsakanina da ke. Yawma tushaqqaqu sama an sama'in, ranar da sama za ta tsage, wata ma ta tsage, wata ma ta tsage, ni da ke. Wa yabruzul khala'iqu, halittun Allah za su fito fili su bayyana, li faslil qada'i, dan ai musu hukunci. Qala Salihun, wannan fa duk a mafarki ne. Salihu ya ce fasai gastu, sai na farka daga bacci. Bala'in mafarkin ya gigita shi kawai, pap sai ya tashi. To yanzu kai Salihu, banda kai, me ya kai ka je ka kwana a makabarta? Da baka je ba, da baka je wannan ba. Yace sai na farka fazi'an, ina cikin tsoro. Wa makastu fi makani, ya ce wallahi da ya tashi sai ya tashi ya zauna a inda ya kwanta, ya zauna yana cikin damuwa, ga kabar, ga makabartu, matattu a kewaye da shi. Kalikan, ina cikin kalak, rashin bacci, ila alfajr, har na kai asubahi ban yi bacci ba. Falamma asbatu, yanna wayi gari, dakhaltu albalada, sai na shiga gari. Walam yakul li hammun, ni ba ni da wata damuwa a wannan rana, illa daral lati li ummi sabi, kawai damuwa ta in fuskanci gidan nan na uwar yaron nan, ashab, matashi. Fastadlaltu alaiha, na nemi a nuna mini hanyar gidan da zan ga matan nan. Fa ataitu, na je gurin ta, na tarar da ita. Fa idal babu muswaddun, sai na ga ƙofar ta yi baki kirin. Wa sautun annawadibu wan nawa'ihu, sai gashi ina ta jin sautin masu yaban mamaci da masu kuka, waɗannan suna kuka, waɗannan suna yabo, ina ta ji. Kaga ashe mutuwar ma ba a daɗe ba, malam bai daɗe da mutuwa ba. Kawai Salihu ya je kwanciya, sabuwar gawa ne ma shi. Kharijun min ad-dari, a wajen gida. Fa taraktul baba, na kwankwasa ƙofa. Fa kharajat ilayya ajuzun, sai ga wata tsohuwa ta fito ta yiwo kaina. Fa qalat ma turidu ya hada, sai ta ce da ni, kai wannan me kake nema? Fa qultu uridu ummu shabi, tace sai ya ce mata uwar yaron nan da ya mutu ake masa wannan koke-koken shi nake nema, alladhi mata, wanda ya mutu. Fa qalat wa ma tasna'u biha hiya, sai ta ce kai me za ka yi mata? Hiya mashghulatun bi huzniha, tana cikin damuwa, a cikin bacin ranta, ta zama busy, tana cikin damuwa, ɗanta ya mutu. Fa qultu arsiliha ilayya. Salihu ya ce almurri ya ce kin ga ke ki a turo mini matan nan do Allah. Ma'i risalatun, ina da wani sako, takarda, min waladiha, daga ɗanta. Wani ɗa kuma? Yace ɗan da ya mutu. Fa dakhalat, tsohuwa ta shiga. Fa akhbaratha, ta bata labari. Fa kharajat ummu Sai ga uwar ta fito, wa alaiha siyabun sud, ta saka baƙin kaya. Kun san shi baƙin kaya wani lokacin ana sa shi don nuna baƙin ciki ne, ba za a sa fari ba. To a da a yanda suke, in abun baƙin ciki ya same su, sai mutum ya cire duk wani kaya sai sa baƙi ƙirin da baƙin kaya. Wa wajhuha qad iswadda, fuskar ta yayi baƙi ƙiri, min kasratil bukai, saboda bala'in yawan kuka. Wallat ta mammari fuskar ta tsohuwan nan. Fa qalat li man anta, sai ta ce da ni waye kai? Qultu ana Salihul Murri, nace ni ne Salihul Murri. Jarali albarihata fil maqabiri, jiya da daddare a cikin makabartu inda ku binne ɗanku wani abu ya faru gare ni, ma'awala da ki tare da ɗanki kaza wa kaza, kin ji kin ji abin da ya faru. Ra'aituhu fil azabi, na faga ɗanki yana cikin azaba da bala'i. Wa huwa yaqulu ya ummi ya ummi, yana cewa ya uwata ya uwata, rabbaitini, kin min tarbiya, wa min al aswa'i wa qaitini, kin kiyaye ni daga dukkan munanan abubuwa. Falamma mittu, yayin da na mutu, fil azabi ramaitini, kin jefa ni cikin azaba yake uwata. Wa in lam tatruki ma anti alaihi, in baki daina abin da kike yi ɗin nan ba, Allahu baini wa bainaki, Allah ne tsakanina da ke. Yawma tashaqqaqu sama'un an sama'in, ranar da sama za ta tsage ga wata sama, ta tsatsage ta faffarke. Falamma sami'at dhalika ghushiya alaiha, wallahi yayin da tsohuwar nan ta ji saƙon Salihul Murri sai ta suma, ta faɗi ta suma. Wa saqatat, ta faɗi ila al-ardi, a ƙasa. Falamma afaqat, yayin da ta farka, bakat buka'an shadidan, ta yi kuka kuka mai tsanani bayan kukan da ta yi. Wa qalat ya waladi, sai ta ce ya ɗana, ya yazu alayya walau alimtu zalika bi halika ma fa'altu, wani abu ya girmama gare ni, wallahi wallahi ɗana, da na san halin da kake ciki bayan ka mutun nan, da ban yi abin da na aikata ba. Wa ana ta'ibatun ila Allah ta'ala, ina shaida maka ya ɗana, na tuba zuwa ga Allah. Min zalika, daga wannan kukan kera, daga wannan sa mutane suna abin da bai kamata ba saboda an yi mutuwa. Summa dakhalat, sai ta shiga gida, wasarrafatin nawa'iha, ta kori wannan masu kukan keran. Wa labisat ghaira tilka siyabi, ta sanya kayan da ba shi ta sa yanzu ba, ta canja ta sa farin kaya. Wa akhrajat ilayya kisan, Salihul Murri ya ce sai gashi ta fito mini da wani buhu ko wani mazubi, fihi darahima kasira, kuɗi da yawa, dirhami da yawa. Wa qalat ya Salihu, sai ta ce ya kai Salihu, tasaddaq bi hadhihi an waladi, ka je kai wa ɗana sadaka. Ashe wannan yana nuna cewa idan ɗanka ya mutu ko ubanka ya mutu, za ka yi mai sadaka, Allah kai masa lada. Ka je ka yi sadaka, Allah kai lada wa ɗana. Na yi masa laifi amma ka canja, yau ga sadaka na kai. Qala Salihun fa wada'tuha, ne mata bankwana, wa da'awtu laha, ne mata addu'a, wan saraftu, na juya na tafi. Wa tasaddaqtu an waladiha bi tilka darahima, na je na cika alƙawari da amana, na ba da sadaka a maimakon ɗanta saboda wannan na dirhame da ta bayar. Falamma kana lailatul jumu'ati, daren juma'a ya juyo, al'ukhra ta gaba, a cetul maqabira. Kaga mutumin kafa sai daɗa koma makabarta. Tab, waliyan Allah kenan. Yanzu kai malam, tsoron Allah ka ya kai ka je makabartar garinku, ka je tsakiyar makabarta ka shimfiɗa tabarmar ka wai za ka yi bacci? Zai yiwu? A zai yiwu. Mutumin ka ya ɗauki shimfiɗar sai koma makabarta. Waliyan Allah. To malam, waɗannan su ne waliyan da ya kamata 'yan maulidi su rinka kawo tarihinsu. To amma matsalar su ba sa karanta littafan sunna, sai su je su ɗauko wanda ba na sunna ba. Kowa ya san waye Salihul Murri. Ka san Allah yakan nuna wasu bayan Allah a mafarki su ga wani abu. Ya ce kawai sai ya koma makabarta. A taitul maqabira ala adati, na koma makabarta a bisa al'adata. Fanimtu, ya kwanta ya baccin sa fa. Fara'aitu ahlal quburi, sai Allah ya dada nuno mun ma'abuta kabarukan nan. Qad kharaju, sun fito, min quburihim, da kaburukan su, wa jalasu ala adatihim, suka zauna a bisa al'adarsu kamar yadda suka yi halka halka. Wa atatumul atbaqu, sai ga wani mazubi ya zo musu daga sama. Idza zalika shabu dahikun, a'a, sai ga wannan matashi kawai sai na gan shi yana ta dariya kuma.
Wanda jiya na gan shi yana ta kuka, ana dukansa, ana mai azaba, dahikun farihun masrurun, yana mai farin ciki da nuna jin daɗi. Faja'ahu aidan tabaqun, sai ga wani kwanon mazubi ya zo mai daga sama shi ma. Fa akhadahu, sai ya karɓa. Falamma ra'ani, yana kallo na, ja'a ilayya, sai ya zo wajena. Fa qala ya Salihu, ya ce ya kai Salihu, jazakallahu anni khaira, Allah ya saka maka da alkhairi, na ga sakonka ya isa. Khaffafa Allahu anni al'azaba, Allah ya sauƙaƙa mini azaba. Malam, ka ji abin tsoro, ba fa cewa yayi an daina mai azaba ba, cewa yayi khaffafa Allahu anni al'azaba, Allah ya sauƙaƙa mini azaba. Malam, harka ta kabari, harka ta mutuwa abu ne mai ban tsoro da tashi hankali. Wallahi wallahi malam, muna da laifi. Istighfarin mu bai kai ba, salatin annabin mu bai kai ba, tasbihin mu bai kai ba, tuban mu bai kai ba, zunubin mu yayi yawa. Mu tuba fa. Waɗannan bayin Allah ne fa da suka gabata fa. Yace Allah ya sauƙaƙa mini azaba. Wa zalika bi tarki ummi ma kanat taf'alu. Wannan kuma saboda mahaifiyata ta bar abin da take mini na laifi. Wannan yana nuna ashe wani zai iya jawo wani azaba, ka je ka bar bala'i a bayan ka da ka shuka ya bi ka. Ka san me? Azabar wannan abin da uwar take masa aka daina mai, amma shi kuma tsakaninsa da Allah ya akwai wasu laifuka. To shi yasa ake so ka gina gidanka akan sunna, ka gina iyalanka akan sunna, akan bin Alƙur'ani da sunna, su rayu akan daidai. Kakka bar su su aikata abin da yake ba daidai ba. Yace waja'ani ma tasaddaqat bihi anni, abin da ta yi min sadakan nan sai gashi Allah ya kawo min shi daga duniya, an kawo masa shi. Qala Salihun, sai Salihu ya ce fa qultu wa ma hadhihi al-atbaq, sai ce waɗannan abubuwan mazubai da ake ta saukarwa daga sama menene? Fa qala hadhihi hadaya al-ahya li amwatihim, ya ce wannan kyaututtuka ne da rayayyu suke yi wa mamatansu. Allahu akbar. Min as-sadaqati wal qira'a, da sadaka da al-qira'a, karatun alqur'ani. Malam ya ce babu wani dalili da ya inganta akan halaccin karanta alqur'ani a makabarta ko kuma a karanta wa wani alqur'ani, babu wannan. Wa du'a, wa amma addu'a ta tabbata, yanzilu alaihim kullu lailatin juma'atin, duk wanda ya wa mamacinsa addu'a duk daren juma'a sai an turo mai addu'a nan, a ce ga dan uwanka ya maka addu'a. In ka yi wa babanka addu'a za a ce daren juma'a ɗanka ya maka addu'a. Wasu iyayen suna farin ciki da 'ya'yan da suka bari 'yan albarka. Wanda ya manta ubansa da addu'a ya yi asara, wanda ya manta uwarsa da ta mutu da addu'a ya yi asara. Ka sani in ɗan uwanka, yayanka, matarka, danginka suka mutu, kai musu addu'a, kullu lailatin juma'atin yuqalu lahu hadhihi hadiyya, addu'ar da aka yi sai a mai da shi a matsayin kyauta, wani gift, sai a ta kawo mamaci yayi farin ciki, me wannan? Sai a ce ai ba wani abu ba ne, addu'ar da ƴan uwanka suke maka ne Allah ya juya maka ya kawo ma shi a matsayin kyauta, gift. Fulanun ilayka farji ila ummi wa qra'aha minni salam. Salihu, koma gurin mahaifiyata ka ce ina gaishe ta. Wa qul laha jazaha Allahu anni khaira, ka ce Allah ya saka mata da alkhairi. Kaga da zo ya mummuna addu'a, yanzu fa ya canja. To kaga shine wai amfanin uba, duk abin da uba zai yi ƙoƙari yayi a waɗansa alheri. Billahi alazim, wata tsiyar in kai wa ɗanka, in ya mutu aka tunatar da shi sai ya tsine maka albarka. To ballantana kuma ɗa yayi wa uba. Ku kiyaye fa, a kula. Ka ce Allah ya saka mata da alkhairi. Qad wasala ilayya ma tasaddaqat bihi anni, abin da ta ba da sadaka gare ni ya iso ni. Wa anta indi an qaribin, wa anti indi an qaribin fasta'iddi. To yaron ya ce kuma ka gaya mata ta shirya, ita ma ta kusa tahowa wajena. Tab, ya zo da bayani marar daɗi kuma ya faɗi abin da ba a so. Gaya mata wa anti indi an qaribin fasta'iddi. Qala Salihun, Salihu ya tafi, tunda shi dai ba shi aka ce zai taho da wuri ba. Sun masaiƙarsu ya ce kawai sai na farka daga bacci. Wa ataitu ba'da ayyamin ila dari ummi shabi, bayan yan kwanaki sai na tafi gidan mahaifiyar yaron nan.
Wa idha bina'shin mawdu'un alal babi. Yace wallahi ina zuwa sai ga makara a ƙofar gidan. Ina komawa gidan tsohuwar yaron nan, kawai sai na ga makara, sai gashi an binne ta a gefen ɗanta a wannan makabartar dai da na yi mafarkin dai, kuma kusa da kabarin ɗanta. To wannan shine hikimar kake ganin idan uba ya mutu sai a binne shi kusa da 'ya'yansa, ko 'ya'ya a binne su kusa da me? Kusa da iyayensa, saboda in sun zo tashi a kiyama su tashi tare. Allahu akbar. Fa da'awtu lahuma. Salihul Muri ya ce na hada su biyun ne musu addu'a, na yi wa ɗan addu'a, na yi wa uwar addu'a. Wan saraftu, na tashi na juya. Imamu Zahabi ya ce fa nas'alullah an yuwaffiqana an yatawaffana muslimin. Zahabi ya ce mu roki Allah, Allah ya ɗauki ranmu muna musulmi. Wa yulhiqana bis salihin, ya hada mu da bayin Allah salihai. Wa ya'simana minan nar, ko mu nemi Allah ya kare mu ya tsare mu daga wuta. Innahu jawadun karim, lalle Allah mai kyauta ne, mai karamci, ra'ufur rahim, mai tausasawa, mai jin kai, tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen wannan hikaya da Imam Zahabi ya kawo a cikin wannan littafi na Al-Kaba'ir. To abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.